Ikon Allah ne. Ganduje ikon Allah ne. Wayannan mutane biyun kwakwalwarsu da a Turai suke, su ne masu kera jirgin sama da jirgin ruwa da kwamfuta. Da Tinubu a Turai suke, kere-kere za su yi. Duk kwamfutan nan Ganduje ne da Tinubu za su kera ta. Da su za su kera jirgin sama da jirgin ruwa da mota. Ina gaya miki, Allah ya haɗa basira da basira wuri ɗaya, ƙwaƙwalwa da ƙwaƙwalwa ɗaya, Tinubu da Ganduje. Abin da ake faɗa Allah ya tabbatar. Allah ya sa Ganduje ne mataimakinsa. Ki ga yadda za a gina Najeriya. Ganduje sarkin aiki, shi ya gina Abuja dama can.
Ya gina wace Abuja?
Abuja nan shi yanka ta. Baki da tarihi?
Ali babu aka lafiya.
Ashe ke baki da tarihi.
To ina nake?
Shekara ki nawa ne kina aikin rediyo? Salamatu. Ko lokacin ina jin ba a haife ki ba. Kina yarinya, to kina yarinya. To kina yarinya. Tinubu yawan Ganduje ne ya yanka Abuja. Shi ya mata layi layi, shi ya kera ta, yayi ciyaman Abuja. Ki je ki tambaya.
To aikin shi aikin lan ya karanta ko me?
Waye?
Shi Ganduje da kake tayayyanka.
Ganduje dokta ne na gaske, ba na ƙarya ba.
To.
Ilimi iri iri Allah cusa a cikin wannan ƙwaƙwalwa. Ban gaya muku tun farkon shigowa ba, na ce duk abin da Kwankwaso ya gina a Kano kwakwalwar Ganduje ba ce. Da ya zo ba ku ga haka ba? Ai ina gaya miki, shi Ganduje ikon Allah ne, Tinubu ikon Allah ne. Ya ubangijin rahama, ubangijin tausayi, mai jin kai, mai rahama, Allah mai sunaye tsarkaka wanda kai san ismul azim. Allah ka haɗa Ganduje da Tinubu su yi aiki tare. Allah ka sa ya zama mataimakinsa. Allah kuma ka ba su ikon gina mana Najeriya ta yadda ba a taɓa gina irin ta ba. Allah ka sa dalilin su yunwa da talauci da ta'addanci da duk abin da ake Najeriya duk ya fice dalilin su. Allah ka gina mana Najeriya ta ɓangaren su. Salamatu, duk ran da kika ji Ganduje shine mataimakin shugaban ƙasa, ki faɗi ki sujada, ki gode Allah subhanahu ta'ala, alheri ya sauka. Salma, Ganduje, Tinubu, ƙwaƙwalwa mai kyau, kwamfuta. Haba Salamatu.
To amma sai Ali Baba a gama lafiya fage watakil a kamar yadda.